Ci gaba da bayani.
Ranka shi daɗe sir, akwai wani ƙorafi.
Ko ba wanda aka ce mutane da yawa sun ɓace ta dalilin shi ba?
Shi ne, ranka shi daɗe.
In ya zo ya ɗauki mutum shi kenan.
Na'am, ranka shi daɗe.
Akwai waɗanda ya ɗauka yau sama da shekara 1 kenan.
Yanzu akwai baba da yake nan, ɗan shi shekaran shi 4, ranka shi daɗe.
Shekara 4 ba labari.
Na'am.
Baba, fito. Ci gaba da bayani.
To ranka shi daɗe sir, ita wanda ta fara kawo ƙorafi, duk da ya ma ɗan kwana 2 ka sa barista mai sunan Mama ta je ta yi bincike. Barista mai sunan Mama ta yi bincike mai kyau, kuma an gaggaya mata abubuwa da yawa wanda har ta sanar da mu nan kai tsaye a duniya tana ji. To amma sai wata baiwar Allah ta kawo ƙorafi akan cewa a wani gidan gona a Maraban Jos, mijinta yana aiki da gidan gonan, sai aka ba shi manaja. Sai wani kuma wanda suke gidan gona tare sai suka samu hatsaniya. Sai 'yan sanda a Maraban Jos suka zo suka shiga maganar hatsaniyan, sai suka ɗauke su za su je police station da su. Sai Isa Baban Shegiya sai suka zo da nashi tawagan, suka tare, suka datse motar 'yan sanda.
Wai ina zuwa. Isa Baban Shegiya.
Na'am.
Kun ga dai ga sunan mahaifina yake da shi, amma ya ce kan mutumin banza. Ya zo ya tara 'yan sanda.
Ya tare su.
Ya ce da su me?
Ya ɗauki shi wannan mijin nata daga mota ya
Shi awa. Yana zuwa. Shi Isa Baban Shegiya.
Na'am.
Ya tare 'yan sanda.
Na'am.
Ya tsame mutum a motar 'yan sanda ko a mashin ko a tsakanin 'yan sanda.
Eh.
Ya hana su aiki.
Ya ɗauke shi, Ya tafi da shi.
Ya tafi da mutumin. Ina mutumin yake yanzu?
Amma lokacin 'yan sanda sun kira DPO na Maraban Jos, suka gaya mishi ga abin da Isa Baban Shegiya zai yi. Amma duk da haka da ya tafi da shi, har yanzu babu labarin
Shi ne DPO ya ce tunda yana aiki da sojoji,
Eh.
a bari ya tafi da shi.
A bari ya tafi da shi.
To su kansu sojojin ba yadda muka yi da su ba.
Na'am.
Akwai na ƙwarai, akwai na banza a cikinsu.
Na'am.
Yanzu ba mai sunan mamana, ba mu labarin da kika aka baki na ce ki bincike a kai.
Babanmu, masu ƙorafi sun zo nan daga wani ƙauye a nan Kaduna. Suka ce suna zaune aka shigo gidansu cikin dare. Aka ƙwace musu mashina, hatsinsu da wayoyi, aka tafi musu da babban wa a daren. Tun daga nan suke ta bibiyan maganan har Allah ya kawo su nan gidan mai albarka. Sai suka ce ɗan vigilante ne Isa Baban Shegiya, ɗan Kadvis. Sai babanmu ka ce min to Eh, haka suka zo, da suka zo suka ce sai ka kira kwamandan Kadvis na nan Kaduna, ka ce in
Wa ɗan Kajis ne? Tsohon kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, mutumin kirki.
Haka ne, babanmu. Tabbas. Muka je, na je wurin shi, muka zauna, ya kira su sector commander Zaria, sector commander Maraban Jos, ya kira su da yawa suka zauna don su saurari me na zo da shi da kuma me muka zo da shi gaba ɗaya. Aka mishi bayani, suka fito da sunayensu na 'yan Kadvis, har suka ba mu gazette ɗinsu, inda gwamna El Rufai a lokacin shi shi ya fara kafa Kadvis. Suka ce min dukansu 'yan vigilante ne, wanda aka ce duk wanda ke da ra'ayin shiga Kadvis domin ka a dinga samun ɓata gari
A zo a tantance shi.
Tantance. To su suna da wanda suka tantance suka zamto tabbas wa'innan 'yan Kadvis ne.
Isa Baban Shegiya yana ciki?
Isa Baban Shegiya baya cikin. Wanda aka sani ne yana ɗaukan makami, yana shiga cikin mutane, yana abin da ya ga dama, amma su yau za su gaya maka gaskiya, Isa Baban Shegiya baya cikin. Wanda na gaya maka sai ya haɗa ni in je in samu DC a nan AC ko a nan State CID. Na kira ka na ce ga inda aka tura ni daga nan Kadvis. Na je, su kuma ya kira wa'inda suka shiga cikin magana a lokacin da wa'innan bayan Allah suka kawo ƙorafi State CID, don sun ce State CID sun zauna sun yi magana akan wannan magana. Aka fito da fayil ɗin, aka tabbatar da cewa an kama Isa Baban Shegiya a lokacin. Dan uwansa ya zo ya yi belinsa ya tafi, tun lokacin ba a ƙara da magana.
Kuma ba a kamo ɗan uwan nashi da ya ɗau belin shi ba.
Kuma ba a kamo ɗan uwan ba. To a haka muka koma akan cewa za a ƙara kiran mu, amma kafin a ƙara kiran mu, babanmu, sai ga mutanen da suka kawo ƙorafi ga wannan gidan mai albarka sun ce an zo gidansu cike a bus, an sanar da su ce wasu 'yan uwan Isa Baban Shegiya sun zo su musu jaje, su ce musu dan Allah su yi haƙuri su janye magana. Wannan ɗan uwan nasu da aka zo aka ɗauke a gida, Allah ya masa rasuwa. A tun lokacin ne suka kira ni. A tun lokacin ne suka kira ni suna gaya min mahaifiyar tana kuka tana ce min ga halin da suka shiga. To ko da baiwa Allah nan ta zo da nata korafin, nan ne na ankara cewa ai in dai wannan Isan ne, dan Isa Isa ta ce mishi. Sai daga baya muka tambaye ta Isa Baban Shegiya ne, sai ta ce tabbas Isa Baban Shegiya ne.
To ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna Ina ƙoƙarin in same shi, ainihin kwamishinan 'yan sanda na yanzu, ina ƙoƙarin in same shi. Ci gaba da bayani.
Eh, sai ta ce tabbas shine Isa Baban Shegiya.
Jama'a, wasu fa suna abin da suka ga dama, musamman a arewa. Amma sai mun kawo ƙarshen wannan in Allah yadda. Ba shi ba, ire-iren shi ma, ire-iren su ma sai mun kawo ƙarshen su in Allah yadda. Idan muka yi 'yan sanda ba su yi abin da ya dace ba, za mu sa DSS su shigo magana. Domin duka waɗanda ake nema a hannun Isa Baban Shegiya sai ya fiddo su. In bai fiddo su ba, to ya kashe su ne. In kuma ya kashe su ne, ya nuna mana inna ya kashe su, inna ko aka binne su, ko inna aka yada gawansu.
Ranka shi daɗe sir. Ɗaya daga cikin waɗanda suka kawo mana ƙorafi jiya, wanda ya yi bayani har ta kawo ga mun binciko baba. Shi mahaifin shi ne aka ɗauka a inda yake gadi.
Shi ma?
Eh. To da aka ɗauki mahaifin shi, wanda aka ɗauki mahaifin shi tare da shi ya tafi da ATM a jikin shi, wato katin nan na banki.
Ne, na'am.
Sai aka ce aka kira shi ta wayar wannan ɗayan, aka ce mishi babanka mun yi bincike mun gano ba shi da hannu akan abin da ya sa muka zo muka ɗauke shi. Ga babanka ku yi magana da shi.
Na'am.
Aka ba shi mahaifin shi a waya. Mahaifin shi har ya kasa gane shi saboda halin da yake ciki, ya gane cewa an galabaitar da mahaifin shi. Ba zai iya magana da shi, ya ma kasa gane wa yake magana da shi, kuma shi ne babban ɗan shi.
Na'am.
Sai ya ce duk abin da ka san na mallaka a duniya ka je ka siyar, ka tattaro kuɗi, saboda a lokacin suna buƙatan kuɗi naira 600,000. Ya je ya tattara abubuwa sosai, da ya tashi tura kuɗi sai suka turo mai account number ɗayan mutumin da aka kama tare da baban shi aka tafi da shi, sai aka tura a ciki. To shi wannan bawan Allah da yake zaune a nan, akwai wani bincike da ya je ya yi inda ya gano wata rijiya a wani gari a cikin garin Kaduna, inda idan aka kashe mutane ma nan ake zuwa a jefa, wanda har akwai wanda shi an jefa shi ma bai ƙarasa mutuwa ba ya fita daga rijiyar ya gudu.
Kai, jama'a, ko da yake dai bari in ƙara kiran kwamishinan 'yan sanda karo na uku. Rijiya ma ta musamman.
Rijiya.
Malam, ba mu labari.
Rijiya ne da su, in ka bar kafin ka ƙarasa rijiyar ka tsallake wata gada, akwai wata gona da ake shinkafa. Time in ruwan rafi ya zo ma yana shafe rijiyan. Tana da zurfi, sai suka maida ta kamar makabarta haka. Sun ɗauko daga wani ƙauye, in sun zo wurin sai su jefa. Daga ƙauye ko sun je sun ɗauko mutum, da sun zo nan kawai za su jefa.
Kenan. Ƙyale sauran bayanan. Baba? Ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Malama, za ki riƙe mishi abin nan ko ba za ki iya ba? Allah ɗan hajiya, je ka riƙe. A'a, sake.
An kama mun yaro ne ba nema a gida.
Baba, sunanka?
Sunana Muhammadu Sani, Maraban Jos.
A Maraban Jos kake? Akwai wani bawan Allah kuwa da Allah ya sa ka san shi. Da zancen nan ma bai kawo nan ba.
Haka ne.
Ana ce da shi Barista A'a, Barista Mustapha.
Rabo?
Ka gane shi? Eh, ɗan hajiya, ka gane Barista Mustapha waye?
Ban gane shi ba, ranka shi daɗe.
Eh?
Mustapha Rabo.
Ba shi ba.
To.
Deputy Chief of Staff. Barista Mustapha waye yake? Sai fa ka tuna. Eh? Shi kaɗai kuke? Eh?
Barista Mustapha Rabo.
Eh.
Shi kaɗai muke da shi a Maraba.
To ni ban san shi da Rabo ba.
Yake aiki a fadar gwamnati.
Eh, oh, to yana da Rabo a sunan shi.
Sunan shi kenan ma.
Baba, ka san mutumin kirki ne ko baka sani ba?
Na san shi, mutumin kirki ne.
Ina yi yunƙurin tuntuɓan shi.
Eh.
Saboda da na je na same shi a mota, sai nake karanta mai gashi gashi. Shi ya san mahaifina.
Allah sarki.
Ya san mahaifina domin tun yana yaro ya san waye mahaifina, domin yana kira na ma da ɗana.
Sometime in na je shagon shi yana kiran ɗana, sai na same shi nake ce mai, kaji kaji abin da yake faruwa da baba. Sai ya ce min eh, ya sani. Sai na ce mai, to na kai case ɗin Brekete Family, amma yanzu dan Allah dan Annabi, tunda kana da good understanding da su, dan Allah ina son ka sa mana baki saboda case ɗin ya samu ya samu shiga.
To kar ka damu. Ba dai yana da masaniya a kai ba?
Ya san shi.
Kwantar da hankalinka. Baba, ba mu labari. Yaushe aka zo aka ɗau shi ɗan naka?
Ya kai shekara 4. A kai shekara 4.
Shekara 4. Wane ne ya zo ya ɗauke shi?
Dan shi baban shege. Ba ni ma a gida, ina wajen sallan isha na zo na tarar kwan gidana a cike. Sai na tambaya na ce su waye suka zo, aka ce Isa baban shegiya.
Wai sun baka dalilin ɗaukan ɗan naka?
Ba san san.
Duka ba sa ba da dalili.
Ba dalili.
Ba hujja, ba dalili.
Ba dalili.
Kawai za su zo.
Za ka wayi gari ne kawai baka ga naka ba.
Abun lura shine akwai yanda abin yake faruwa. Shi wanda aka ɗauke a gona ya samu hayaniya ne da wani ma'aikaci, ya ce zan nuna maka. Shi kuma baban shi irin masu vigilante ne a garinsu, masu 'yan sa kai, masu kare garinsu. Kuma an kira shi Eh, an kira shi a waya an ce wannan haska torchlight da yake yi yana kare garin shi ya ɗan ja baya.
su tabbatar da barayi ba su shigo ba.
Sai da aka mishi wannan.
An gargaɗe shi.
An mishi gargaɗi.
Oh, to dattijo.
Eh, daga wannan lokacin da na dawo na tarar da kwan gidana a cike, kai Gambo Yarima ya ce ai a tafi, kun san inda suke. Tun daga wannan lokacin ni Gambo Yarima ma bai man mata ɗin ma ya an samu labarin inda yaro na yake. Ballantana matan shi biyu, 'ya'yan shi bakwai, yanzu haka nake.
Shi ɗan naka.
Eh, shi yaron na.
Shi
Kaga yana da mota na ɗauka na sai saboda ɗan bincike da wanda ko da zan samu wani ahuwa da wanda za a ce eh gashi na samu ahuwan ya dawo gida.
Shi duk Gambo Yarima yana da masaniya akan ɗaukar su.
Baba, ka daina kuka. Kai haƙuri.
Na gode.
Shi Gambo Yarima a ina yake aiki?
Na a Maraba ne.
Wace irin sana'a yake yi?
Shi abin nan ne a ofis kamar na Rigacikun zuwa Jaji yake aiki.
Na 'yan sanda?
Alƙali.
Alƙali. Inda shi ya ce yaro na ya shiga motar ma. To
Shi ya ce da ɗanka ya shiga mota.
Zai biyo shi a baya.
Ma'ana suna aiki tare da ɗan shegiya kenan. Ɗan shegiya yake?
Eh, sannan daga baya matansu, duk wanda aka kama matansu je sun samu Gambo Yarima a gida. Suka same shi sai yake ba su lissafin, ba mun ɗauki wani ba, mun ɗauki Ibrahim Tsoho, mun ɗauki Shehu, mun ɗauki Kabiru, to gobe gobe nan za mu tura su Abuja.
Yake gaya wa matansu.
Yake gaya wa matan. Duka matan na zauna da su ɗaya bayan ɗaya, sai da na bi su duka.
Ka zo man da matan nan ranar Litinin, Allah ya kai mu.
Ni na sun yi aure, yallaɓai.
Allah ya In akwai wanda ba su yi aure ba ai. Yanzu kaga yar mai fura tana nan.
Ni yaron wajena duk sun yi aure.
Su matan.
Sun yi aure na wajen yaro na ba?
Eh.
Eh.
Matan babana guda ɗaya tana nan.
Wallahi. ‘Ya'yan ne bakwai suna na a gidana, ina ɗan kai in je ɗan yi ma ƙodugo ne ma in zo in ciyar da su.
Kai.
Mu nawa ne a ɗakin?
Mu 30 ne.
Hajiya.
Ranka shi daɗe sir.
Ka je za ka ce ma Inusa.
Na'am.
A kawo shinkafa.
Na'am, ranka shi daɗe sir.
Da yawa.
Na'am.
Tsakani da Allah baba na so in ba shinkafa, amma na san kowa yana buƙata. To baba, albarkacinka. Sai dai za ku yi haƙuri, na baba zai fi yawa.
Ba damuwa.
Kun yarda?
Ba damuwa.
Yawa, to sannan a ba maganan tafi. Sai kuma baba, kana da account?
Eh.
Ga wannan 50,000 ɗin ka ba baba.
To Allah ya saka da alkhairi. Allah shi amfana. Allah ya saka da alkhairi.
Baba, ka yi haƙuri.
Na gode.
Ka yi haƙuri.
Allah shi amfana.
Za a kawo shinkafa.
Madalla. Allah ya saka da alkhairi.
Saboda a ɗan rage maka nauyin wannan abin.
Haka nan ne. Allah ya saka da alkhairi.
Kuma in Allah da za a bi muku haƙƙin.
Haka nan ne.
Gode, mun gode.
Allah ba da lada.
Yanzu kai ne babban ɗa.
Ni ne babba.
Kuma kana da ƙanne?
Akwai yara bakwai a ƙarƙashina, biyu su ne matasa wanda duk na samu musu aiki irin wanda nake polo. Ɗaya yana nan NDC Ali, sai ɗaya Bello yana Abuja Gas Brigade. Dukansu suna aiki. Amma duka ƙananun suna hannuna.
To kai ma ku yi haƙuri, shi ma ɗan ƙara ma shinkafan da Allah. Kun yadda?
Allah ya saka da
Amin. Sai ka ce mishi da Allah a zo da ba ni in raɗa mishi. In za a gyara.
Gyara.
Oga Inusa, zan gaya maka sau ɗaya kawai ka riƙe waya. Ka ji? Ya? To ka fita daga cikin hayaniyan zakarun mana don Allah. In za a gyara.
A gyara.
Ka ji gulma wannan taki ta sa kunne ba za ki ji komai ba. Masu kallonmu da sauraronmu, kun ji halin da ake ciki. Wannan na Kaduna kenan. Ba a yi maganan Katsina ba, ba a yi maganan Kebbi ba, ba a yi maganan Sakkwata ba. Cin kashin da ake wa talakawa a arewa abin ya isu.
Haka a Maraban Jos akwai wanda suna da ƙorafi ba su da yanda za su yi.
Ba komai. Za mu nemi izini wajen shi Barrister Mustapha, shi chief of staff, deputy chief of staff, ya mana izini mu zo Maraba. Waɗanda suke da ƙorafi da ba su san yadda za su yi su kawo ƙorafinsu nan ba. A ranar sai mu sauƙaƙe musu, suna garinsu, duniya ta ji ƙorafinsu kuma a bi musu haƙoƙinsu. Hakan ya yi ko bai yi ba?
Insha Allah.
To jama'a, ku tafa musu. Baba, a koma a zauna. In za a gyara. In za a gyara.
A gyara.
In za a tona.
A tona.
In za a lulluɓe.
A kware.